Katsinan Dikko gari na, gari na waliyai da malamai dangin juna. Ta'addanci ya shigo jihata da ƙasata, muna ta kisan kanmu ga mu ba da kobi ba. Sai a kama mutum wai a kai kuɗi domin fansa.
Allah ka taimake mu da saƙon da za mu aikawa a Katsinawa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Da Ɗan Gari, wanda Hausa ake cewa Kan Ci Gari. Da Ɗan Gari Kan Ci Gari kan tattauna da al'umma daban-daban masu ruwa da tsaki domin ya za a yi a samu ci gaba a cikin jiha da kuma ƙasa baki ɗaya, wato wannan jiha tamu ta Katsina. A cikin wannan rana, cikin hukuncin Ubangiji, mun samu bakuncin Alhaji Aliyu Sani Muhammad. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin wani shiri.
Barka ka dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shirin za mu tattauna dangane da batutuwan da suka shafi samar da tsaro a cikin wannan jiha tamu da ma ƙasa baki ɗaya. Sannan kuma in dama ta bamu, za mu tafi mu tattauna wasu batutuwa waɗanda su ma masu muhimmanci. Ni Husaini Bako Malumfashi da zan kasance da ku a cikin wannan shirin nake cewa barkanmu da warhaka.
Jama'a cikin gari, masu kuɗi a ƙauyuka kun kora sun bar gari, manoma na ƙauyuka ko kuka sa su bar gari, masu gari da talaka su duka sun fice gari. Rabi'u yam yara ne mai waƙa gari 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 gari.
Ni na kira ga irgoma, ‘yan ƙasa dangi na an kama, kuma wai saboda ‘yan liloma.
Ranka daɗe, kamar dai yadda na bayyana, ita wannan ƙasa tamu akwai matsaloli na rashin tsaro da muke fama da su, musamman a wannan shiya tamu. Za mu so mu ji kawowa yanzu gwamnatoci na jihohi daban-daban suna ta tunanin ya za a yi a samu sauƙi a kawar da shi wannan ta'addanci, kama da jihar Zamfara da jihar Katsina, wanda kusan a nan ne abubuwan suka yi kamari. To a nan jihar Katsina a kwana-kwanan nan ne gwamnatin jihar Katsina ta kawo wasu dokoki waɗanda za a bi domin a samu sauƙin wannan matsalar tsaro, waɗanda suka haɗa da yanke network na waya ga wasu ƙananan hukumomi da ake ganin akwai abin ya ta'azzara a wajen. Sannan kuma akwai magana ta hana zirga-zirga da abubuwan hawa. Za dai mu so mu ji ya kuke gani waɗannan dokoki za su yi tasiri kuma a samu nasara wajen kawar da wannan ta'addanci a wannan jiha tamu ta Katsina.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Malam Usaini, tsakani ga Allah babu ko shakka wannan ta'addanci ya damu kowa. Wani abu ne wanda ya matsa ma jama'a, jama'a suka rasa ma yadda za su baki ɗaya aka tattara al'amurra aka mai damu Ubangiji. Ana ta roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Cikin iko Allah, Allah ya taimaki mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, ya yi tunani kala-kala cikin al'amuran da suke ta damun ƙasar nan, ya ga ya kamata ya ɗauki wayannan matakai wanda aka ɗauka. Kuma ina tabbatar maka kowa, duk wani ɗan jiha ya yi farin ciki da wayannan matakai da aka ɗauka. Na farko, ya sanya dokar a yanke wayoyi na sadarwa a wayannan ƙananan hukumomi wanda wannan ta'addanci ya dama. Na biyu, ya hana zirga-zirgar babura daga ƙarfe 10 a cikin garin Katsina, ya hana a ɗauki mutum uku a babur, ya kuma zo ya hana yawo da babura ƙarfe 6 a wannan ƙananan hukumomi wanda abun ya matsa ma. Ya kuma hana sai da mai a wasu gidajen mai, wasu ma an rufe su. Bayan haka an hana sai da mai a jarika. To wannan al'amura duk da ya ɗauka matakai ne masu kyau kuma sun fara haihuwar ɗa mai ido. Me yasa na faɗi haka? Idan ka duba tun daga lokacin da aka sa waɗannan dokoki, Allah ya taimake mu, mutanenmu, sojojinmu da 'yan sanda, jami'an tsaro dai baki ɗaya sun shiga daji kuma aiki suke. Mun daɗe ba mu ji an ce an kama wani ba. Na farko, ko an kama babu yadda za su yi da mutum, saboda ba za su iya waya su ce a kawo musu wani abu ba. Na biyu, ba su san inda za su ba, sun zama makahi, sun zama kurame, yawo kawai suke cikin daji. Yanzu inda sun san yadda za a yi a ce a sasanta, ina tabbatar maka da sun nemi sasanci. Mai girma gwamna ya ba su dama iri-iri, sasanci bai yi ba da. Saboda haka wa'annan matakai da ya kawo, mu muna maraba da su kuma muna jinjina mashi, kuma muna roƙon Allah ya ƙara mashi ƙarfin gwiwa, ya ƙara Ma gwamnati baki ɗaya da jami'an gwamnati ƙarfin gwiwa su ƙara kawo matakan da za a kawo ƙarshen wannan al'amura. Kowa ka gani ɗan Katsina, ɗan jihar Katsina yana farin ciki da wannan al'amari, saboda da an shiga cikin wani irin yanayi na tsoro. Kana gidanka baka sa abin da zai same ka ba, ka fita baka da tabbas zaka isa inda zaka, baka da tabbas ka dawo ka iska iyalinka, yaron ka ka aike shi baka da tabbas shin zai dawo ko ba zai dawo ba. To waɗannan al'amura da aka ɗauka da gaske an tashi ga dangana tare da addu'o'i da ake ta yi a masallatai da mu mutane baki ɗaya, duk wanda ya sallah yana roƙon Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amari. Allah ya karɓi roƙonmu, ya ba gwamna basira, ya kawo mashi tunanin kawo dokokin da za su kawo ƙarshen wannan al'amari insha Allah. Kuma muna roƙon Allah ya taimaka mu baki ɗaya ya kawo ƙarshen wa'annan 'yan ta'adda don albarka Annabi da Alƙur'ani.
To a can baya shi gwamnan jihar Katsina ya yi magana cewa ita harka ta tsaro ba wata mutum ɗaya ba ce ba, dole sai al'umma sun ba da goyon baya kuma sun kawo irin tunani nasu wanda ake ganin za a samu wannan matsalar. Musamman su ma jami'an tsaro suna magana cewa aikin ba ya ta'allaka akan su ba ne kadai, dole sai al'umma an taimaka musu kuma an ba da goyon baya kuma an kawo shawarwari waɗanda ake ganin cewa za a iya daƙile wannan abu. Ita wannan jiha tamu ce, jihar Katsina, kuma a nan ciki muke. Duk yanda aka so a samu sauƙin wannan matsalai sai mu 'yan gari mun ba da goyon baya, kuma mu muka san inda matsalolin suke, inda za mu ba da bayanai mu kuma ba da shawara wadda ake ganin za a samu wannan sauƙi. Kai ɗan jihar Katsina ne kuma kana ɗaya daga cikin waɗanda suke tunanin ma jihar Katsina ci gaba da kuma fatan alheri a ita wannan jiha tamu. Za mu so mu ji kun yi irin wannan tunanin na ku tunkari mai girma gwamna na ganin cewa a zo a zanna ga abin da ya kamata a yi?
Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, a rubuce mun ba shi, a rubuce mun ba shugaban ƙasa. Mun tafi tun daga nan, gwamna ya mana jagora, mun je mun ga shugaban ƙasa a Daura. Ya mana jagora, ya mana booking appointment da shugaban ƙasa, mun je Abuja mun gan shi, mun ba shi duk shawarwarin da ya kamata. Sha'ani na tsaro, kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa, ba na mutum ɗaya ba ne. Kuma duk yadda gwamna ke so a kawo zaman lahiya, idan jama'a ba su ba da goyon baya ba, to abin ba zai yiwu ba. Goyon baya kuma babba shine mutanen nan dai masu ta'addanci ba aljanu ba ne, mutane ne yan uwanmu, mun san su, wasu wasu ba a san su ba, amma a garuruwan da suke ta'addancin nan in ba a san su ba an san iyayensu, an sani. Wa'annan mutane masu ba da bayanai a zo a kama mutane, wato informants, babu shaggu irinsu. Kuma Allah cikin ikon shi yanzu babu ba su da yadda za su faɗi wani labari ko in jami'an tsaro sun taho a buga waya a gaya musu cewa ga sunan tahe su sake wuri, kaga wannan an yanke shi. Allah cikin ikon shi ana ta kama wayannan mutane informants, kuma ana ta hukunta su yadda ya dace. Wannan al'amari kamar yadda aka ce ba na mutum ɗaya ba ne, namu ne baki ɗaya. Gudunmuwar da za mu ba da ma gwamnati da jami'an tsaro shine mu ba da labari na abubuwan da muka gani ba mu yarda da su ba. In mun ga bako fuska mu gaya ma jami'an tsaro, in mun ga wani abu na faruwa a wani wuri mu sanar da jama'a nan da nan, a sanar da jami'an tsaro. Matakan da za a ɗauka na tasan ma 'yan ta'adda, jami'an tsaro ne za su yi. To jami'an tsaro kuma na gwamnatin tarayya ne, saboda haka shi gwamna nashi ya ba da duk wata gudunmuwa da ya ga ya kamata wadda jami'an tsaron nan za su yi nasara, kuma mun tabbatar yana ba da. Kamar yadda ka faɗa, mun sha ba da shawarwari, har yanzu ba mu daina ba da shawara ba. A ɗaiɗaikun mu ko kuma ƙungiyance muna zuwa mu samu gwamna mu ce ga abin da ya kamata, ga abin da muka ga ya dace, ga abin da ya kamata a yi. In an yi kaza aka yi kaza, cikin iko Allah za a samu nasara. Kuma gwamna da yake yana da tunani da haƙuri da sauraren jama'a, duk shawara da ka kai mai kyau zai saurare ka, in tana da kyau kuma zai aiki da ita. Dan haka yake da mutane masu kula da aikin tsaro, har babban mai ba da shawara yake da shi na harkokin tsaro, wanda kuma shi wannan mai ba da shawara tsaye yake kullum, yana kai yana kawowa, yayi nan yayi can, duk wani abu wanda zaka gaya mashi na shawara wanda za a ɗauka wanda zai kawo tsaro yana tattarawa ya sauri ya je ya gaya mai girma gwamna. So jama'a baki ɗaya na jihar Katsina sai sun ba da goyon baya za a iya cin nasara a wannan yaƙi da aka ɗauko da waɗannan mutane.
Akwai batu na shi wannan rashin tsaro ɗin, kamar yadda ka bayyana kun ziyarci mai girma gwamna da kuma hafa da shugaban ƙasa, kun isa domin mika shawarwari naku dangane da yadda za a magance ita wannan matsala. Ko ba komi kuna da masaniya cewa ga shawarin da za a iya ba da, saboda a cikin garin Katsina kuke kuma a nan kuke, kun san matsalolin da ke damun al'umma. Ziyarar da kuka yi din, koya kuka ga yanayin anso ita wani shawarwari da kuka kai wajen shugaban ƙasa da shi gwamna din?
Tsakani da Allah an karɓa, saboda duk shawarar da muka ba da.
Gwargwado an ɗauka. Mu ne muka ba da shawarar a kawo mobile squad a wajejen su Faskari, a kawo sojoji, a ƙara sojoji a Daura da sauran wurare. Inda duk muka ga akwai matsala, mun ba shugaban ƙasa a rubuce, kuma mun gaya mashi lokacin da muka je. Shawara da ta rage wadda muke jira mu ga an ɗauka shine idan jami'an tsaro suka je suka ci yaƙin 'yan ta'adda ɗin nan, mun ce duk inda suka ci yaƙi suka yi rugu-rugu da 'yan ta'adda, to a bar sojoji a wurin su zanna a dajin saboda kada su dawo. In an yi gaba kuma an samu an shiga wani dajin an gama da 'yan ta'addan nan ma a bar wasu sojoji. Ta haka ne duk inda suke zama, in aka zuba sojoji a daji, wato jungle battalion muka kira su, idan aka bar jungle battalion a cikin daji, to ina tabbatar maka labarin tsaro alhamdulillah za a koma yadda ake, babu sauran wani abu aka kakkaɓe wa'annan 'yan ta'adda. Ko muna sa rai bi iznillahi ta'ala, tare da addu'o'i da jama'a ke ta yi, in Allah da girman Allah mun san za a yi nasara kuma Katsina za ta dawo da zaman lafiya insha Allah.
Da yake a kungiyance ne kuka kai wannan ziyara, kowace ƙungiya?
A ƙungiyar mu ta dattawan jihar Katsina, Katsina State Elders Forum, mu ne muka je muka zanna muka yi shawarwari. Ina baka labari wannan tuntuni tun kafin abin ya ta'azzara muka hango waɗannan matsaloli, muka zanna muka yi shawarwari, muka ba da a rubuce, muka kuma je muka samu shugaban ƙasa muka gaya mishi. Bayan mun gaya ma gwamna, kuma gwamna shi ne ya mana jagora muka je Daura. A cikin abubuwan da muka gaya ma shugaban ƙasa har da waɗannan abubuwa na tsaro, saboda su suka fi damun jama'a.
Ita matsalar tsaro wani abu ce wadda tana shafa kowa. In ta tashi ba ta duba ga addini, a ce wancan addini kaza ke, ba ta duba ga kabila ko a ce wancan kabila kaza ke, ba ta duba ga siyasa ko a ce wancan jam'iyya kaza ke. In ta tashi tana iya taɓa kowaye ne. To amma duk da haka wasu kamar kan amfani da ramar su riƙa yin siyasa da matsalar rashin tsaro, walau a ce wane ya gaza ko kuma a ce a dai kawo wasu abubuwa wanda akwai siyasa a ciki. Ya kuke gani ko a dattawan ita wannan jiha ta Katsina, ya kuke gani dangane da irin wannan ƙalubale?
Ai kamar yadda ka faɗa, maganar tsaro babu addini, babu siyasa, babu bangaranci. Shi wannan rashin tsaro ya addabi kowa. Yan ta'addan nan kowa kama suke, a zuwa suke, ba su san kai dan waye ba ko dan menene kai, ba ruwansu. Za su kama ka, abin da suke so kuɗi. Sun mai da abin sana'a, ko ba su da tausayi, ba su da hankali, sai sun fita hankalinsu sun yi shaye-shayen su na miyagun ƙwayoyi, za su kama jama'a su je su ta wulaƙanta su a cikin daji. Saboda haka maganar siyasa, wanda duk ka ji ya kawo siyasa, to bai san meye rashin tsaro ba, kuma bata shahe shi ba. Ai wannan al'amari da kowace jam'iyya kake, kowane addini kake, kamata ya a haɗu a yi addu'a kuma a ba da goyon baya. Maganar tsaro ta wuce wannan, rashin tsaron na ya shafi kowa. Saboda haka ba wanda duk kaga yana magana a rashin tsaro danganta shi ga siyasa, to tsakani ga Allah bai ma sa abin da yake ba, ko bai kamata jama'a su saurare shi ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana tsaro, ya gama mana da wa'annan 'yan ta'adda, ya kawo zaman lafiya, kuma ya taimaka ma shugabanninmu, ya ƙara musu basira don mu samu ci gaba kamar yadda muke da cikin ikon Allah. Alhamdulillah.
Ai ranka a gurguje sai a yi ban kwana.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ubangiji ya sanya wannan ai ƙaramar hira ta amfani jama'a wanda suke tunanin cewa su abin nan da aka ɗauka, matakan nan da aka ɗauka ba su daidai ba. Ubangiji Allah ya shiryar da su, ya ganar da su, ya san cewa saboda al'umman mu aka yi aka ɗauki waɗannan matakai. Wanda duk suke jin abin ya taɓe su, su yi haƙuri. In Allah ya maido mana tsaro, in Allah da za a zanna lahiya. Dan na ga wata ƙungiya sarraf sai a ce wai a maido service Zamfara, wannan hauka ne. In ma suka ci gaba da haka, ana iya zargin su, a ɗauke su su ma suna cikin 'yan ta'adda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
To masu kallonmu, shirin Da Ɗan Gari Kan Ci Gari kenan wanda muka samu tattaunawa da Alhaji Aliyu Sani Muhammad, kuma kun ji yadda muka tattauna da shi. A madadin shi da kuma wanda ya haɗa ni da ku, wato Sani Sa'idu Farfaru, ni Husaini Bako Malumfashi da na jagoranci ragama shirin nake cewa Allah ba mu alherinsa.
Mata muna kira.